Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa daga mankatar ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama a wannan masallaci na Sultan Bello da ke garin Kaduna domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Muna nan a cikin babin da yake mana bayani game da sujudu tilawa, sujada da ake yi a yayin da ake karatun Alkur'ani. Ita wannan sujada ta tilawa, wannan sujada ta tilawa mun karanto a baya ayoyin da ake yi masujada ɗin, ayoyi 11 al'aza'im, kamar yadda mai littafin Risala ya kawo. Sannan muka ƙara da ɗorin guda huɗu waɗanda sauran maluma suka kawo wuraren da ake yin sujada, suka zama guda 15. To duka waɗannan ayoyi mun karanta su a sati 2 ko 3 da suka gabata. To bayan ƙarƙarewa game da batun ayoyin da ake musujada ɗin, sai malam ya ci gaba da cewa wala yasjudu sajada a shafi na 259. Wala yasjudu sajada fi tilawati illa ala wudu'in. Malam ya ce mutum ba zai yi sujada ta tilawa ba, ta karatun Alkur'ani ba, face sai in yana da alwala. Wa yukabbiru laha, kuma akan yi sujadar kabbara sadda za a tafi sujadar, akan yi mata kabbara a ce Allahu akbar. Sai dai wala yusallimu minha, in an ɗago daga sujadar ba a cewa assalamu alaikum. Wa fi takbiri fi raf'i minha si'atun, amma wajen yin kabbara sadda za ka ɗago daga sujadan, wannan an baka zaɓi, shine akwai yalwa ciki, kana iya yin kabbara in za ka ɗago, kana iya kyala kabbara, shine ce akwai si'a. Wa in kabbara fa huwa ahabbu ilaina, amma idan mutum ya yi kabbara ɗin, sai malam ya ce wannan shi ya fi soyuwa a gare mu. Mun fahimta? Ya ce shi ya fi soyuwa a gare mu. Sannan ya ce wa yasjuduha man qara'aha fil faridati wan nafila. Wancan duk bayani da yake yi akan wanda yake karatun Alkur'ani ya zo kan sujada ba a cikin sallah ba. To anan sai ya ce wa yasjudu man qara'aha, wanda ya karanta ayar sujada zai yi sujadar fil faridati a sallah ta farilla, wan nafilata haka nan a sallar nafila. Mun fahimta? To wannan gaban magana a cikin matani kenan. To mu kalli bayanin a cikin sharhi. Sai malam ya ce wala yasjudu sajadata fi tilawati illa ala wudu'in, mutum ba zai yi sujada ta karatun Alqur'ani ba face yana da alwala, li'annahu yushtaratu laha ma yushtaratu li sa'ir salawati, domin an gitta sharaɗi, an sa sharaɗi ga mai yin sujada ta tilawa Alƙur'ani kamar irin sharuɗan da aka sa ma wanda zai yi sallar nafila. Yana yiwa kai sallar nafila ba alwala? To haka sharaɗin yake ga wanda zai yi sujada ta karatun Alƙur'ani. Mina taharataini ne ya kasance mutum na da tsarki guda biyu, ai alhadath wal khabas, yana da tsarki na kari, yana da tsarki na dauɗa, ma'ana ya tsabtace jikinsa ya kuma tsabtace wato abin da ya fito daga jikinsa. Wasu tiƙibalil ƙibla, haka nan kuma sai mutum ya fuskanci alƙibla. Ba ka kallon ko ina ka yi sujadar tilawa, a'a, sai in alƙibla, duk inda kake kallo kana karatun Alƙur'ani ɗin wala ba su, amma in sujadar ta zo sai ka juya ka kalli alƙibla. Waɗannan sharuɗan dukansu sharuɗa ne da mai sallar nafila Aka sharɗanta masa ba zai nafila ba sai sharuɗan sun cika, na tsarki da alwala da fuskanta alƙibla. Malai cewa yukabbiru laha, sannan zai mata kabbara fil khafdi, sadda zai sunkuya, sadda zaka je sujada din, to zaka yi kabbara. War raf'i ittifaqan, hakanan sadda zaka dago zaka yi kabbara. Wannan an yi ittifaki akan wannan, fil khafdi war raf'i. Sadda zaka yi sujadan ka yi kabbara, sadda zaka dago ma ka yi kabbara. In kana fi salatin, amma in mutum a cikin sallah yake. Mun fahimta? Ba saɓani tsakanin malamai. Sadda kake sallah ka karanta aya ta tilawa, kana karanta ayar sai ka kabbara kawai, sai ka tafi sujada. In ka gama sujadar ka sai ka kabbara ka ɗago. Wannan in a sallah ne ba saɓani tsakanin malamai, kabbarar sunkuyawa da kabbarar mai ɗagowa. Amma wa alal mashahuri in kana fi gairi salatin, haka nan kuma magana ta farko wacce ta fi shahara, in ma ba a sallah kake ba, an so sadda zaka sunkuya ka yi kabbara, sadda zaka ɗago ka yi kabbara. Wannan zance shi ya fi shahara. In a sallah ne ba saɓani, in ba a sallah ba ne to akwai maganganu guda uku, amma wannan shi fi shahara: yin kabbara sadda za a sunkuya sujadan da yin kabbara sadda za a ɗago. Wakila yukrahu, magana ta biyu shine a'a, makaruhi ne yin kabbara in ba a sallah ba ne. Mun fahimta? Wasu malaman sun tafi akan ai kabbara in za a sunkuya, ai kabbara in za a dago. Wasu suka ce a'a, makaruhi ne, kar ai kabbara, in dai ka karanta ayat sujada kawai ka yi sujada. Magana ta biyu kenan. Wakila huwa mukhayyarun baina takbir wa adami. Wasu malamai suka ce a'a, zaɓi ne, in ka ga dama kai kabbara sadda za ka yi sujadar da sadda za ka ɗago, in ka ga dama kar ka yi. Mun fahimta? Wannan magana ta uku kenan ko? Malam ya ce fa'izan aqwalu thalatha, da haka zantuttuka kaga sun zama guda uku. Me zancen farko wanda shine almashahuru? In za ka yi sujadar kai kabbara, in za ka ɗago kai kabbara, matuƙar ba a sallah ba ne. Wannan ya fi shahara. In ko a sallah ne dama ba saɓani ko? In ba a sallah ba ne to magana farko shine kai kabbara in za ka yi sujadar, kai kabbara in za ka ɗago. Magana ta biyu, kar ka yi, kawai ka yi sujadar ka ɗago abinka. Magana ta uku, an baka zaɓi, in ka ga dama kai kabbara, in ka ga dama kar ka yi. Mun fahimta? Wala yarfa'u yadayhi, mutumin sadda zai kabbara, sadda zai yi sujada din, ba zai daga hannunsa ba. Ayyukurahu zalika fil khafdi, makaruhi ne, an karhanta, an kyamaci kai kabbara sadda zaka je sujada. A kai kabbara kawai kai sujada, dan kai kabbaran kaga sai ta zama kamar kabbara harama ta sallah ko? To ya ce makaruhi ne kai wannan kabbara din, ka daga hannu lokacin da za ka yi kabbara, fil khafdi, wajen sunkuyawa, wa raf'i, da wajen dagowa. Sannan wala ya tashahhadu alal mashahur, wala ya tashahhadu alal mashahur, mutum kuma ba zai yi tahiya ba. In kai sujadar ka dago, ba za ka zauna kai tahiya ba. Wakila ya tashahhadu, wasu malaman suka ce a yana iya yin tahiya gajera sai ya dago. Mun fahimta? Amma dai zance mafi inganci ba a tahiya. Wala yusallimu, kuma ba za ka yi sallama ba. In ka dago ba za ka ce assalamu alaikum ba. Minha ayyukrahu, makaruhi ne mutum ya yi sujadar ya dago ya sallama, illa an ya qasuda al-khuruj min al-khilafi, sai dai in mutum na so ya fita daga cikin saɓani. Mun fahimta? Na akwai waɗanda ke ganin in yi sujadar ya dago ya tahiyar shi ya sallama. To idan kana son ka fita cikin saɓani, in kai sujadar ka dago.
Kai kabbara, kai sujada, ka ɗago, kai kabbara, ya ce assalamu alaikum. Wannan ka fita daga cikin saɓani. Amma me zance mafi inganci, ba a mata tahiya, ba a sallama. Ƙalu, malam ya ce sai malamai suka ce wa ƙaulu sheikh, maganar shehin malamin nan shi mai risala da yake cewa fi takbiri fi raf'i min hasi'atun, da ya ce wajen kabbara sadda za ka ɗago daga sujadan nan si'atun, an baka dama, akwai yalwa, kana da damar ka yi, kana da damar ka ƙi, an baka zaɓi. Annahu rabi'un fil mas'alati, wannan mas'ala ta zama kenan, can ba mi magana mas'ala uku ba, yanzu ta zama huɗu kenan, sai ta zama guda huɗu da wannan magana tashi ta ƙarshe. Magana ta farko wacce ita ce mashahuriya, in za ka yi sujudu tilawa kai kabbara, in za ka sunkuya, in ka ɗago kai kabbara. Magana ta biyu, kar kai kabbara a sunkuyawa, kar kai kabbara a ɗagowa. Magana ta uku, an baka zaɓi, kai kabbara a sunkuyawa ko kai kabbara a ɗagowa. To magana ta huɗu, wajen sunkuyawa an so kai kabbara, amma wajen ɗagowa sai an baka zaɓi. Mun fahimta? To shine shi mai risala ya tafi akan haka. Fil khafdi, sadda zaka sunkuya kai kabbara, amma wajen yin kabbara sadda zaka ɗago sai atun an baka dama ka yi kabbara ko kar ka yi. Sai malam ya ce to wannan ya zama zantuttuka guda huɗu kenan. Allati haka Ibn al-Hajib, kamar yadda Ibn al-Hajib ya hikaito fi hal aqwal salasa, inda ya kawo waɗancan maganganu guda uku. Ai min haythu innahu khuyyira fi raf'i, inda ya faɗa an bashi zaɓi, ta yadda aka bashi zaɓi fi raf'i wajen ɗagowa, walam yukhayyir fil khafdi, amma ba a bashi zaɓi wajen sunkuyawa ba. Wajen sunkuyawa zai yi kabbara, amma wajen ɗagowa an bashi zaɓi. Ita ce magana ta huɗu. Mun fahimta? Kama nabbaha alaihi Ibn Naji, kamar yadda Ibn Naji ya faɗakar akan wannan. Wanzur qawluhu wa in kabbara fa huwa ahabbu ilaina. Amma idan mutum ya kabbara sadda yake ɗagowan, to wannan shi fi soyuwa a gare mu, in ji shi mai risala. Mun fahimta? In kai kabbaran shi fi soyuwa. To kaga kenan almashahuru, tunda su ma nan wajen ba da zaɓi a wajen ɗagowa, amma ya ce in kai kabbaran ahabbu ilaina, kenan almashahuru shine maganar farko. An baka zaɓi, ai an kai kabbara sadda za ka yi sujadar, sannan kai kabbara sadda za ka ɗago, ko da ba a sallah kake ba. Wannan shine zance mafi shahara, shi kuma ya fi dacewa da daidai, wallahu alam. Saboda me? Saboda akwai ƙarin lada, don in ka ce Allahu akbar ka samu ƙarin lada ko baka samu ba? To Allah kai mana muwafaka. Na'am. Shi tambayar da yake ce wanda ya ce makaruhi ne kai kabbara in za ka yi sujadar da kuma in za ka ɗago. Mun fahimta? Sai ce makaruhi ne. Sai ce to shi me hikimarsa? Ya zama shaz. Me hikimarsa? Wallahu alam. Mun fahimta? Amma ta yiwu cikin ruwayoyin da suka zo da hadisan da suka nuna Annabi sallam ya yi sujada, an samu wacce yi sujadar ba tare da kabbara ba, ya ɗago ba tare da kabbara ba. Kuma wannan hadisin shi ya kai gare da hakan aka ce a yi, sai ce a'a, shi yana ganin makaruhi ne a yi, don yana da kila yana da wata madogara ta hadisin da ya nuna manzon Allah bai yi ba sadda zai yi da kuma sadda zai dago, tunda ba lokaci ɗaya sujadar ba, ta yiwu a wani lokacin bai yi ba, a wani lokacin kuma ya yi. Shi ya sanya malaman suka rabu, kowa gwargwadon ƙarfin hadisin da ya iso gare shi, ko gwargwadon yadda ya tattara hadisan gaba ɗaya, sai ya rinjayar da yi, wani ya rinjayar da rashin yi makaruhi ne, wani kuma ya rinjayar da zaɓi, an baka zaɓi gwargwadon yadda nassoshi suka tabbata. Wallahu alam. Wa alaikum assalam.
Wajen sujada na idan kana cikin karatun nan, ina cikin sallah ne, za ka iya kai addu'o'i a ciki kamar adadin mintuna nawa ko kuma wani irin addu'a ne?
To wannan mun tattauna har addu'o'in nan mun zo mun karanta.
Ka fahimta? So kila da muka yi kai baka nan. Akwai addu'o'i, ya halatta duk addu'ar da ake a sujada ka yi a cikin wannan sujudin tilawa. Sannan ya halatta kamar yadda Annabi sallam ya ce ku yi addu'a cikin sujada, to haka sujudin tilawa ma za ka iya yin addu'a ka roƙi duk abin da kake so a wurin Allah. Ka fahimta? Wallahu alam. Wa alaikum assalam.
Malam, to shi wanda yake karanta Qur'anin ya zo wurin sujjada amma kuma bai da halin yin sujjada ko rashin alwala ko wani abu.
To tambayar da yake, wanda ke karatun Alkur'ani ya zo wajen sujada amma bai da halin yin sujadar saboda baya da tsarki, bai da alwala ko bai da tsarki. Idan baka cika sharuɗan da ya kamata ka yi sallah ba, to wanka ka zo kan ayar sujada sai dai ka wuce, ba za ka yi ba. Ka fahimta? Shi ya sanya maganar da muke kenan, gaban maganar kenan, shine yake cewa wala yasjudu sajadata fi tilawati illa ala wudu'in. Ba ma tsarki ba, sai kana da alwala sannan za ka iya yin sujadar. In ba ka da shi, kawai ka ci gaba da karatunka, Allah ba da lada. Wallahu alam. Malai ce wa in kabbara fa huwa ahabbu ilaina, idan ya kabbara wannan shi fi soyuwa gare mu. Malai mai sharhi ya ce hal huwa a'idun ila takbiri fi raf'i aw fa ay fa yakunu al ma'ana annahu yukabbiru fi raf'i kama annahu yukabbiru fil khafdi. Da ya ce shi fi soyuwa gare mu, shin yan wannan magana tashi tana komawa kan ɗagowa ne? Wajen ɗagowa ne ya ba da zaɓi, sai maganar ta kasance ma'anarta yana iya yin kabbara a wajen ɗagowa kamar yadda zai yi kabbara wajen sunkuyawa. Fa yakuna ainul qawl al-awwal min al-aqwali thalasa, sai zanto ya tabbatar da magana farko daga cikin maganganun nan guda uku da muka magana a kansu. Aw aidun ila takbir fi raf'i, ko kuma a'a, yana magana ne kadai akan dagowa, wal hafdi, da kuma sunkuyawar gabaki ɗaya, alladhi huwa al-awwalu aidan, wanda kuma har ila yau da wannan ita ce magana farkon. Mun fahimta? Duka ma tafiyarsu ɗaya. To kowanne ya ɗauka duka almashahuru shine kai kabbara in zaka sunkuya, kai kabbara in zaka dago. Wa huwa ala kulli halin ikhtiyar. Dan haka dai a taƙaice akan ala kulli halin wannan zaɓi ne gare ka minhu, daga wajen shi, lil mashahuri, domin wato ya nuna maka zaɓi ka akan mashahuri, abin da ya fi shahara shine kai kabbara in zaka sunkuya, kai kabbara in zaka dago. Wa yasjuduha, mai karatun Alkur'ani ya zo kan ayar sujada, zai yi wannan sujada din, ay sajdatul tilawa, sujadan nan ta tilawa zai yi ta, man qara'aha, wanda ya karanta ta, wa huwa fi salatil faridati, alhalin yana cikin sallar farilla ya karanta. Wa salatin nafilati, haka nan wanda yake cikin sallar nafila in ya karanta ta, ita ma shi ma zai yi wannan sujada din, sawa'un kana imaman aw faddan, duka ɗaya, kai da kake karatun Alkur'ani a cikin sallah ta nafila ko ta farilla, shin jam'i ne, kai liman ne, kana jagorantar mutane, kana zuwa kan ayar sujada za ka yi sujada. Aw faddan, ko kuma kai kaɗai kake sallar ka, kana zuwa kan ayar sujada za ka yi sujada. Wa in kuriha lahuma ta'ammuduha fi faridati, duk da makaruhi ne, an kan karhanta ma musu yin sujudi tilawa ɗin da gangan a cikin sallah. In kana sallah kai kadai ko kana jagorantar mutane a cikin jam'i a sallar farilla, to makaruhi ne ka datso daidai inda sujada take ka karanta da gangan. Mun fahimta? Amma in siyaƙin karatu ne ya zo da kai kanta, to nan sai ka yi sujadar ka abinka. Amma ka zauna ka zaɓa, ko kuma kai liman ne, duk sanda ka zo ya mutane sallah ka nemo daidai sujada ka yi musu da asuba da magariba, ka sake ɗebo daidai wurin sai ka yi, da isha'i ma ka sake yi. Mun fahimta? Ya zama kai ka shahara kan kawai kai wajen sujada kake zaɓowa, da an zo kawai ka yi sujada ka ɗago.
To yin haka makaruhi ne, an kyamaci mutum ya haka a sallar farilla. Amma in tsarin siyakin karatu ya kawo ka wurin, ko inda kana gama Fatiha inda kwakwalwarka ta cafko daidai kan gabar da in ka gangaro ayar sujada ce a wurin, sai ka ji ka karanta ta ba tare da niyya ba, amma ga ayar sujada ta zo cikin karatunka, shikenan sai kai sujada, ko a sallar farilla kake, fala ba sa bi zalika. Mun fahimta? Amma yi da gangan shine aka ce an kyamaci haka, makaruhi ne. Sai malam ya ce alal mashahuri, wannan akan zance mafi shahara. Mun fahimta? Kenan akwai wani zancen da yake me za mu karanta shi a gaba da ya nuna ko da gangan ka karanta wurin sujada ba matsala, ba komi, ba karhanci. Amma a zance mafi shahara ba a so ka yi, ka zaɓa ka rinka yi da gangan. Wa zahirul musannif, malam ya ce zahirin abin da mai littafin nan ya bayyana, ya nuna a cikin wannan bayani nashi, walau kana yusalli farida, ko da mutum yana sallar farilla waqtun nahyi anin nafila, a lokacin da an hana ai nafila. Mun fahimta? To ko da a wannan lokacin ne ya kazo kan ayar sujada, to ya halatta yi sujada ko da a lokacin da aka hana ai nafila. Kamar misali mutum ne yake rama sallar asuba, mun fahimta, bacci ya kwashe shi, bai tashi ba sai da rana ta fatsa-fatsa, gari ya waye ko rana ta fito, sai yake rama sallar asuba. Mun fahimta? Ga rana tana yunkurin fitowa, kaga a wannan lokaci an hana me sallar nafila, amma gashi yana rama sallar asuba a lokacin, sai karanta ayar sujada. To zahirin magana mai littafin da yake cewa zai yi sujadar wanda ya karanta ayar sujada ko a sallar farilla ne ko a sallar nafila, shine malami ya ce zahirin maganarsa yana nuna ko da a fi wakatin nahayi, sadda aka hana nafila, sujada ta same ka a cikin karatun sallah, to za ka yi ta ba matsala. Ya ce zahirin maganarsa kenan. Sai dai a ƙarshe akwai lokutan da aka ware waɗanda in ya kai wannan lokacin karkai. Za mu ji shi a gaba, muna zuwa. Mun fahimta? Ya ce wannan shine. Sai malam ya ce wa ƙala tata'i, amma Imamu Tata'i ya ce alal muktasari, a taƙaice dai ku sani, yambagi an tuqayyida bima idza lam yata'ammad qira'atu sajadati, ya kamata a dabaibaye, a ƙayyade yin sujadan nan idan ba da gangan mutum ya zaɓa wannan ayar ba a irin wannan lokacin. Mun fahimta? Amma da gangan ya zaɓo inda zai yi sujada, kuma a daidai lokacin da yake sallar farilla da bai halatta a yi nafila ba, an hana nafila a wannan lokacin, to ba zai yi sujadan ba. Amma in ba zaɓo waye ba, karatu ne ya kawo shi kan wurin, to ko da a irin wannan lokacin kamar bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar, yana iya yi sujadarsa. Mun fahimta? Sai malam yake cewa ai fi lokacin nahi, a lokacin da aka hana din. Wa inna ma kuriha lahuma, sani dai an karhanta musu yin sujada din, ai al-imam wal fadh, da liman da mai sallah shi kadai, an karhanta musu yin karatun ayar sujada da gangan, ta'ammudu qira'ati sajadati, su karanta aya wacce take da ana mata sujada, fil faridati, a sallar farilla, an karhanta, an kyamaci su haka da gangan. Me yasa? Malai ce an karhanta musu hakan ne li'annahu in lam yasjud dakhala fil wa'idi, domin idan mutum bai yi sujadar ba, to yana iya shiga cikin kyacewar. Mun fahimta? Mun fahimta? Ai za ka ji wani lokaci kamar da muka karanta sujadun, akwai inda ake cewa in an ce musu su yi sujada sai su girman kai, ba sa yi.
To kai sai aka ce kai a matsayinka na mumini ka yi, kar ka faɗa irinsu. To sai ka zaɓo wurin da gangan, kuma aka ce kai sujadar, su ba sa yi, kai ana so ka yi kuma ba kai ba. Mun fahimta? To kaga za ka faɗa cikin wa'i. To idan kuma kai a daidai wannan lokaci, wa in sajada yazidu fi sujudil farida, in kuma kai sujadar a cikin sallar farilla, to inda gangan ka zaɓo ayar, to ka zaɓo ne da gangan domin ka ƙara yawan adadin sujada a sallar farilla. Ana ji maka tsoron haka, yanzu sai ya zama kayi ƙari a sallar farilla da gangan. Mun fahimta? Shi yasa aka ce maka ruhi ne ka zaɓo wurin, ka rinka zaɓo wurin kawai don kai. An kyamaci haka don gudun ɗayan biyun can, ka ƙi ka fada cikin ƙyacewa, ka yi inda gangan ne ka ƙara yawan sujada. Ana sujadu biyu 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 biyu, in a sallah asuba ce mai raka biyu ana sujada huɗu, yanzu sujada biyar kai da gangan. Mun fahimta? To gudun fadawa ɗayan waɗancan guda biyu shi sanya sai malaman mazhaban Malikiya suka ce makaruhi ne ka yi da gangan. Ka ji ijtihadinsu. Amma sauran malamai suka ce a'a, babu karhanci ko da gangan kai, saboda ai ga hadisi can Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratu Sajada duk ranar Juma'a a raka'a farko, sallar asuba ta ranar Juma'a. Hadisi ya inganta, ya tabbata akan haka. Kenan dole Juma'a yakan karanta wannan da niyya kenan, ba wai karatu ya zo wurin ba, a duk Juma'a yakan karanta ta. An samu hadisi akan haka. To don haka sai suke ganin kenan idan ka karanta koda da gangancin ne ka zaɓo wurin ka yi, babu matsala. Su kuma su Imam Malik suka ce inda gangan ne ana jin tsoron ya zama ka ƙara yawan sujada, in kuma baka yi sujadar ba ana ji maka tsoron ka faɗa ƙyacewa, so kar ka zaɓo wurin da kanka, ka bari karatu ya zo. Wallahu alam. Sai malam ya ci gaba da cewa me ya ce? Annahu fi sujudil farida ala annahu rubbama yu'addi ila at-takhlit ala al-ma'mumi. Sannan wani lokaci kuma yin karanta ayar sujada din da gangan ka yi sujadar yana iya kawo ruɗani ko cakuɗewa al'amura ga mamunka. Idan ka yi, wanda bai sani ba sai ruku'u, kai kuma ka yi sujada, kila yana waje, sahu ya kai shahar waje, sai ruku'u, da ya ji an yi kabbara sai ya rudi, ya je ya sujada ne ko ya koma tsaye. Mun fahimta? Sai ga masallaci ya rabu biyu ko mutane sun rabu biyu. To shi yasa sai aka ce don gudun irin wannan makaruhi ne ka zaɓo musamman don kai. Wa amman nafilata, amma ita sallan nafila wannan babu magana karhanci, fala yukrahu, babu magana karhanci. Ka ga dama a sallan nafila ka dinga bin ayoyin sujada, su zaka dinga karantawa kana yin sujada kana samun lada, baka da matsala, ba karhanci a nan a sallan nafila. Fala yukrahu ta'ammudu qira'ati sajada, babu karhanci wajen yin karatun ayar sujada da gangan a cikin sallar nafila fiha, faddan kana au jama'a, mutum shi kadai yake sallar ko kuma yana cikin jama'a, jam'i ne, yana limanci ne, jaharan aw sirran, sallar nafila a bayyana mutum ke yi ko kuma a asirce, duk ɗaya. Fi hadarin aw safarin, sallar nafilan akan hanyar shi ta tafiya ne ko a zaman gida yake sallar nafilar shi, shafa'i da wuturi ne ko walhaci, inda sallar nafila ne to ya halatta mutum ya karanta ayar sujada da gangan yayi sujadar, ba matsala, ba a karhanta mishi ba. Sir fi hadarin aw safarin lailan aw naharan, sallar nafilan nan ta dare ce ko ta rana, muta'akkidan aw ghayr muta'akkid, shin sujadar mai ƙarfin ce cikin al'azaim ko kuma wacce ma ba cikin al'azaim din ba, inda a sallar nafila ne duk za ka yi sujadar idan ka zo.
Khashiya ala man khalfahu takhalid aw la. A sallar nafila kan ana jin tsoron a samu rikicewar mamu su dan rude mai kai sujada ne ko ruku'u, ko kuma ba ma a tsoron haka, duk ɗaya. Kamar tahajjud ake yi ko sallar tarawih, to babu laifi idan an zo kan ayar sujada ko ka zaɓo ayar sujada ka karanta ka yi sujadar, ko da mamu za su samu rudani, in dai a sallar nafila ne, fala ba a sabi zalik, ba a karhanta maka ba. Ina aka karhanta maka shine a sallar farilla. Wallahu alam. Mun fahimci wannan gaban magana? Tayyib. Ba ni je ke na'am. Na'am. A'a. Malam yake tambaya ya ce kamar mutum yana cikin sallar ya karanta ayar sujada kuma ya wuce bai yi sujadar ba, akwai wani laifi ne ko wani zunubi? Babu. Ka fahimta? Ba a cewa tun da ka wuce sai ka yi ba'adi. A'a. Ba kuma a cewa ga wani zunubi ko laifi da za a ɗora maka tun da baka yi ba. Falala ce dai kawai ta wuce ka. Mun fahimta? Wallahu alam. Amin, amin. Na'am. To. Sai to muna sujudu tilawa, mai tambaya ya kai mu ga tambaya akan sallar juma'a. Tambayar da yake yi shine, sun yi sallah a masallaci sai janareto ya ɗauke, ba loudspeaker. Sabila haka wannan rashin loudspeaker sai ya jawo, tunda masallacin juma'a ne akwai jama'a da yawa, sai ya jawo an samu ladanai da dama. Mun fahimta? Su da suke cikin masallaci suna jin sautin liman, to sai suka ji kan liman yi kabbara wasu a waje sun yi kabbara, kan ya ɗago ya ce rabbana wa wasu sun yi sun ɗago. Haka aka yi ta samun saɓani tsakanin 'yan cikin masallaci da ke bin liman da 'yan waje waɗanda wasu ke kabbara suna kaiwa gare su ba tare da sun tabbatar da limamin ya ɗago ko ya yi kabbara ko ya yi sami Allahu liman hamidahu ba. Mun fahimta? To idan mutum ya gabaci liman a cikin sallah wajen sujada ko wajen ruku'i, ya munana ƙwarai, amma idan a wajen kabbara harama ko a wajen sallama haka ta faru, babu sallam. Ka fahimta? Babu sallar shi. Amma a ciki ne daga baya aka yi kabbara ya dago, a'a, sai ya koma ya yi bayan liman ya ɗago, to sallarsa tana nan tare da liman, babu matsala. Ka fahimta? Amma mutum ya riga liman ruku'u, ya riga liman ɗagowa, to in daidai suka yi tare da liman, to ya zama abokin liman, ya munana ƙwarai. To a wajen kabbara harama da wajen sallama, da wanda ya daidai da liman da wanda ya riga liman, duka sallarsu ta ɓaci. Allah kai mana muwafaka. Wallahu alam. Na'am, ku bari akwai tambihat a nan cikin wannan abin nan din. A cikin karatunmu ne ko za ka fita ne irin wancan? Eh? Na'am. Masu yin jinsatul istirah kenan ko? To, abin da aka fi so, in limamin ka na yi ka yi, in limamin ka bai yi kar ka yi. To amma idan kun samu saɓani da limamin, shi ya yi kai ba kai ba, ba ta shafi sallarka da komi ba, ko kai ka yi shi bai yi ba, ba ta shafi sallarka da komi ba. Eh, liman bai yi, kai sai kai, Babu laifi a kanka. Amma akwai malaman da suka tsananta cewa a'a, sai fa ka bi liman. Mun karanta shi anan, an sanya liman ne don ai koyi da shi. Mun fahimta? To amma wasu malamai suka ce tunda akwai hadisin da ya tabbatar da yin wannan sallah idan liman ya yi, kai idan liman bai yi ba kai sai kai, babu laifi a kanka. Wallahu alam. Allah kai mana muwafaka. Tambihat. Malam da ya zo wannan gaban magana sai ya faɗi wasu tambihi guda biyu. Sai ce ga wasu faɗakarwa guda biyu akan sujudu tilawa. Ya ce fuhima min ƙaulihi faridatan wa nafilatan annahu law qara'aha fi halil khutbah la yasjudu wa huwa kadhalika. Za mu fahimta cikin maganar mai risala da ya ce zai yi sujada ta tilawa a cikin sallar farilla ko a nafila. Ya ce to za mu fahimci cewa tun da ya faɗi wannan magana bai kawo ko a huɗu ba banda huɗu ba. Haka za mu fahimta ko? Sai ce mun fahimci haka a maganarsa da ya ce faridatan wa nafilatan annahu law qara'a fi hali huɗuba, da mutum zai karanta ayar sujada alhalin yana huɗuba, la yasjudu, ba zai yi sujadar ba. Sai malam ya ce wa huwa kadhalika, haka abin yake, ba zai yi sujada ba in huɗuba liman yana huɗuba. To idan liman ya karanta aya a sadda yake huɗuba, mun fahimta, yana karanta ayar sujada, to shi limamin ba zai yi sujadar ba, kuma mu ba za ku yi sujadar ba. Sai malam ya ce wa huwa kazalika, haka al'amarin yake, lima fihi min al-ikhlal, saboda abin da ke cikin shi na samun wato rarrabewar huɗuba. Ita huɗuba ana son a yi ta a fahimci farkonta, a fahimci ƙarshenta. To in aka dakatar da ita a wata gaba, aka yi sujada, aka ɗago, ta yiwu mamu tunaninsu ya tashi daga kan abin da liman ya fara magana kai, yanzu daga inda zai dasa ya ci gaba ta zame musu sabuwar magana. So an samu ikhlal, an samu wani kutse a ciki bi nizamil khutuba, ta yadda za ga an rusa tsarin huɗuba ɗin yadda ake son a huɗuba. Wa hukumul iqdami ala qira'atiha al-karaha, hukuncin yin wato karanta ayar sujada a irin wannan lokaci shine makaruhi ne. Wa in waqa annahu sajada fil khutbati lam tabtul, amma idan har hakan ta faru, mutum ya karanta ayar sujada, liman ya karanta ayar sujada a halin huɗuba, sai ya sujadar, ko mai sauraron huɗubar ya sujadar a sadda ake huɗuba, wannan babu laifi, bata rusa huɗuba ba, bata kuma lalata sallar juma'a ko ta lalata huɗuba ba, ba matsala. Ai mun karanta hadisin dan Umar ko, da wata juma'a yayi yana huɗuba yayi ya sauko yayi sujada, ma mu suka yi. Wani lokacin kuma da juma'a ta zagaye sake karantawa ya ƙi. Mun fahimta? Sai bai yi ba, ya ce ba an ba zaɓi ne. Mun karanta shi a wancan karatun namu ko? So sabila haka idan mutum ya abinda ake so kar a yi a lokacin huɗuba, kar a yi, domin zai kawo wato khalal fi nizamil huɗuba. Amma idan an karanta ayar kuma liman yayi ko kuma mamu daga cikin mamu wani sujar, babu laifi, bata ba da huɗubar ba. Me ya sanya? Saboda kun san a huɗuba, in liman na huɗuba, idan kai wani motsi ko kai wani abu, kai lagau. Man laga fala juma'a la, wanda ya lagau ba juma'a tare da shi. Me ya lagau? Aka ce idza qulta li akhika ansit, in ka ce ma dan uwanka kai yi shiru ana huɗuba, shikenan baka da ladan wannan juma'a. Fala juma'a tala. Malamai suka ce ba wai juma'a ce babu gaba kida, baka da ladan juma'a, ma'ana wannan magana ta kwashe maka wani kaso. To don haka ba a san duk wani abu wanda zai ɗauki hankali daga huɗuba. To kaga sujada kamar me za ta yi ɗauke maka hankali, kai sujada ka kama addu'a, kana roƙon ci gaban kasuwa, kana roƙon kaza, kana to.
To za ta haifar maka da wannan. To shi yasa sai aka ce ba a yi. To amma in an yi fa, to bata zama kuma kamar wancan hukunci ba, huɗu ba tana nan bata ɓaci ba, saboda an samu asar da ya tabbatar da haka. Wallahu alam. Muna zuwa, bari mu ji wannan tambihat ɗin, lokaci ya kawo jiki. Sai malam ya ce wa in nuhiya ani sujudi, duk da huɗu ba bata ɓaci ba, duk da an hana ka kai sujada ɗin. Athani, tambihi na biyu da malam ke so yi mana shine, law kana alqari'u lisajadati imaman wa tarakaha fa innal ma'muma yatrukuha. Idan mai karatun alqur'ani ɗin liman ne ya zo kan ayar sujada, sai limamin ya ƙi yin sujada, bai yi ba ya wuce, to fa innal ma'muma yatrukuha, kai ma mamu kar ka yi. Liman ya yi karanta ayar sujada bai yi sujadar ba, to kai ma mamu kar ka yi. Fa in sajada hal ma'mumu duna imamihi batalat salatuhu. In ko kai kan gare fa kai mamu, liman ya karanta ayar sujada shi bai yi sujada ba, liman kai kawai sai kan gare sai kai sujada, ka ji ayar sujada ce, kana yin sujada sallaka ta ɓaci. Amma ina ne sallaka ke ɓaci? Fil amdi, wajen sadda kai da gangan. Amma kila kana nesa baka san liman bai ba, ko ka manta kana jin ayar sujada kana ta tattauna ma'anonin alkur'ani baka sani ba, kawai sai kai sujada, ka ɗauka liman zai yi sai kuma bai yi ba, to nan sallaka bata ɓaci ba. Shine malam ya ce batalat salatuhu fil amdi, sallar shi ta ɓaci inda ya da gangan, duna sahwi, amma banda inda ya da rabkannuwa ko da rashin sani. Kama annaha la tabtulu salatul ma'mumi, kamar yadda kuma sallan mamu ba za ta ɓaci ba, bi tarki sujudi ma'a imamihi as-sajid, idan limamin shi ya karanta ayar sujada sai liman yayi, kai ka bijire ka tsaya ka ki, mamu sai ya ƙi yin sujadar, to duk da haka kai sallaka bata ɓaci ba. Mun fahimta? In liman bai yi ba mamu yayi, sallar shi ta ɓaci. In liman yayi sujadar mamu bai yi ba, sallar shi bata ɓaci ba. Mun fahimta? Walau kana tarkuhu amdan, ko da ko kin yin sujadar da kai ba kai ba da gangan ka ƙi, ga liman da sauran masallaci duk an yi, kai kawai kai tsayuwar ka ƙi, to duk da haka dai sallar ka bata ɓaci ba. Sai dai lakinnahu asa'a, sai dai ka muna ladabi, baka da biyayya. Mun fahimta? To wannan shine tambihi da malam yayi a wannan gaba. Warwiya warawa Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ruwaito la tukrahu qira'atuha fil faridati ibtida'an. Karanta a can baya ba mun ce makaruhi ba ne ka karanta ta da gangan a sallar farilla? Sai malam ya ce amma Ibn Wahab ya ruwaito cewa ba ma karhanci, ba makaruhi ba ne, kana iya karanta abinka a cikin sallah tun farko, ba ma makaruhi ba ne. Wa sawwabahu al-Lakhmi, Imam al-Lakhmi kuma ya tabbatar da magana shi, ya datar da shi, ya datar da magana shi, ya ce magana shi tana da ƙarfin hujja. Wa ibn Yunus, haka ne Ibn Yunus, wa ibn Bashir wa gairihim, da Ibn Bashir, dukansu manya-manyan maluma ne na Malikiya, suka wafaka waccan magana ta Ibn Wahab, suka ce eh, babu karhanci, kamar yadda sauran malaman Malikiya suka tafi akan makaruhi ne, amma su sun tafi akan ba makaruhi ba ne. Me yasa? Suka ce lima thabata annahu sallallahu alaihi wasallam kana yudawimu ala qira'ati sajada, saboda abin da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dawwama akan wannan sujada din. Yudawimu ala qira'ati sajada, yana ya dawwama a rayuwarsa yana karanta suratu sajada fi raka'atil ula, a raka'a farko, min salati subhi yawmil juma'a, na sallar asuba ranar juma'a. Mun fahimta? Yana karanta ta a raka'a farko ta sallar asuba ta ranar juma'a. Don haka sai ce to tunda Annabi sallam ya doge yana yi, to bai zama makaruhi ba idan ka karanta a sallar farilla. Wallahu a'lam. Sai mu dasa aya a nan, sauran ƙarashin bayanin maji shi sati mai zuwa Allah ya nuna mana. Na'am. Bismillah.
Ya dan ada'i da wada'i. A sake abin nan. A cikin karatu ka gani na Izziya. To shi al'ada, ada'i salati ala waqtiha, shine kamar ka ba da abu akan lokacin shi, yin sallah kan lokaci. Ka fahimta? Shi kuma qada'i shine ramakon sallah bayan lokaci ta wuce. Shi kuma wada, ban kwana, shi ake ce ma wada. Ka fahimta? Wallahu alam. Na'am. Wajen za su iya cewa amin amin, ba matsala. Ce sadda liman ke huɗu ba ya zo ƙarshe yana addu'o'i, mamu za su iya cewa amin, za su iya cewa amin, wallahu alam. Na'am. Idan sun kafa fira, ba a fira sadda liman ke huɗu ba. Liman na hawa mimbari ya fara huɗuba, ba a fira. In ka ci gaba da fira ka zama mai lagau. Man laga fala juma'a tala. Wanda ya lagau zai iya asarar sallar juma'a shi. Wallahu alam. Na'am. Wannan ana ce mata sujudu shukur, sujada ta godiya ga Allah. Wani abu ya same ka na alheri, ko ka ji wani alat mai nauyi. Mu fahimta? Sai kawai ka abin nan sai ka yi sujada. To wannan ana ce mata sujudu shukuri, sujada ta godiya ga Allah. Ita ma wannan sujada ana son ka yi ta in kana da alwala ne, tare da cewa wasu malamai suna ganin irin wannan sujada ta godiya ko babu alwala mutum na iya yin ta inda yana da tsarki, saboda ai abin kan faɗo ne fujatan. Ka fahimta? To amma dai zance mafi rinjaye, ko da ka ji daɗin, bari ka ɗan yi alwala ko ka bugi ƙasa kai taimama sannan kai sujada. A ba tahiya babu. Na'am. To wannan malam yana magana game da abin da ya shafi sahu ne. Yana farawa daga bayan liman sai ya dama ko? To zantuttuka ne da maluma ke ta saɓani a kai, amma wanda ya fi rinjaye na fi natsuwa da shi shine sahu ana fara shi ne daga bayan liman. Kana zuwa sanda inda liman yake nan za ka yi kabbara. To idan wani ya zo shi kuma sai ya dasa a ina? A damanka, sai ku yi dama. In dama ya tafi, to kuma daga nan sai a zo a dasa ta hagu, sai shi nan ma a cika shi. Mun fahimta? To a haka ake tafiyar da sahu. To yadda wannan sahun farkon aka yi masa, to haka na biyu ya kamata a yi. Amma galibi da na biyu sai ga an fara shi daga can dama. To an faro shi daga dama, wanda ya zo ai hagunka zai tsaya, kaga ba bai zama dama ba kenan. To shi ma yadda aka yi na farko, na biyun ma haka ya kamata a yi shi, na uku ma haka. Da ka zo sahu ba kowa sai ka tsaya santan liman. Daga nan to abin da ake haɗawa ƙafa diga digi ba wai ɗan kan ɗan yatsa kawai ba, akan haɗa ƙafafuwa ne a abin nan a wajen sahu, don kar a bar halal, kar a bar abin nan. To kuma nan bai zama tilas sai an tattankwar ƙafafuwan mutane, don kowa da irin yanayin halittarsa da yanayin yadda ƙafar shi take. Kar ka ga mutum bai abin nan ɗin ba ka kama ƙafar shi ka murguɗo ya kai mai targaɗe. Mun fahimta?
Saboda haka gwargwado abin da ake so, kafarka ta kalli alƙibla, waccan shi ma tashi ta kalli alƙibla. In kun iya haɗuwa diddigen da diddige fanima, in ba ku iya ba dai ya zanto alƙibla kafafunku suke kallo. Wallahu alam. To, daga kai ladan ya ce na ƙarshe. Wa alaikum salam.
Allah ne ya jarabi mutum da rashin lafiya, ya yi kwana 3 ba asuba zuwa isha'i, har na kwana 3. To in zai rama wayannan sallolin, yaya zai rama su? Kamar idan an yi azahar ne zai riƙa yin ɗaya ɗaya ɗaya, ko kuwa zai haɗa lokaci guda ne ya yi wannan kwana
In ya samu lafiya, salloli sun wuce shi, to sai zai rama su a kowane lokaci, da dare da rana, kuma a jere zai rama su. Ya yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. In yana iyawa ya rama su a lokaci guda ya huta. In ba iyawa ya yi da safe, yi da rana, ya yi da yamma, ya gama na wannan. E, ba a san jinkirin rama sallah. Ka fahimta? Allahu alam. To daga kai. Na? Eh, ya ce rashin lafiya. Hankalin shi bai gushe ba, amma
Har ya zo ya samu sauƙi bayan kwana 3.
Amma da hankalin shi. Eh, wannan sai ya rama sallah. Na'am. Na'am. Tini. Zan bayani akan wannan lacca ce mai zaman kanta. Cikin bayani da ne a baya ya ce yana min tuni, ya ce wani lokaci za mu samu mai bayani akan halittun Allah masu girma da ƙanana cikin karatun da ya wuce ko. Wannan darasi ne mai zaman kanshi. Ka ci gaba da tunawa, in Allah ya sa mun shirya abin nan darasin wani lokaci sai mu yi akan shi in Allah ya so. Yawwa, in karatu ya kai ko?
Comment ɗin ya isa.
To shikenan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Akwai ɗaya daga cikin dattawa iyayenmu, Alhaji Sani One Minute, da Allah ya mishi rasuwa yau. Aka yi jana'izarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske cikin makwancinsa. Abubuwan da ya ma addini hidima da ɗawainiyarsa da al'umma, muna roƙon Allah ya cika masa ladansa. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira a gare shi da shi da dukkan sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.